Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaika salam.
Farfesu ne. Salamu alaikum.
Amma alaika salam.
Allah shi taimaki mai gari.
Allah gafarta malam.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah shi taimaki mai gari. Allah shi taimaki mai gari. Bismillah. Madalla.
Tamam.
Yawwa.
An gaya maka ana ɓata lokaci wajen kawo abinci?
A'a, to Allah baka yi wurin ai ni ban san ya tsarin yake ba.
To kar na dare ya zo.
Eh.
Ka ɓata lokaci.
Gaskiya ne. Nan ma jinkirinsa ya fi kowanne haɗari.
To.
Eh.
Sai a kiyaye.
To shikenan. Gaskiya ne.
Allah ya sa. Jami'a.
Yayi.
Jami'a Ka san su ma malamai fa ba ƙaramin ƙoƙari.
ce wallahi tallahi.
To madalla. To a tashi lafiya. A tashi lafiya.
Amin Allah ya so.
Ka koyo na wannan na wannan da
Kai daidai ranka ya daɗe.
Gaskiya abincin nan yayi daɗi yadda ya kamata. Alƙur'an.
Ba zuciya ba za a kawo a dafa a gida ba.
Na ƙin ka a gidan na aci. Na ƙi in kawo a ci. Wani yayi. Ah, ga da fure.
To iya yi ma nake.
Yayi man ne ma.
To shi.
Su dai mutanen yanzu magani suka gane ba su gane baiwa ba. Kada kaza ta asa kukan burtu in taimako garan zai tsage ne wata rana. Ai, ras!
Lafiya?
Ba ni buta.
To ga butan nan ina za ka je?
A wanne ne?
Zan fita ne.
Dama kai nake jira, akwai maganar da za mu.
To ko za ki bari sai na dawo saboda dab yanzu ake a fada da kawo kaɓakin abinci. To ba na son in zauna a gida yin wannan maganar can kuma a kawo abinci maji daɗi ya fi ni jin daɗin. Dan ni na san zai iya min yankan baya. Saboda haka ki bari in na dawo duk maganar da za mu yi sai mu.
To dama ai akan maganar nake so mu zauna.
Ta abincin?
Eh.
To ina jin ki.
Gaskiya mai gida abin da kuke baya ɗorewa. Ba mai ɗorewa ba ne wallahi. Gaskiya ba kwa kwatanta daidai. Ya za a al'umma annabi su ɗauko abinci daga gidajensu su kawo muku, mu ma a matsayin matan ku kawo mana mu ci mu ci haram. Domin haram muke ci wallahi. Amma mu ba mu girka ba sai dai a ɗauko daga waje mu kawo muku ku ci. Ai wannan ba ɗabi'a bace ba. Domin wallahi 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 idan za ku gane ku gane. Ku gane tun kafin lokaci ya ƙure muku.
An zo wurin. Kin ga? Wallahi in banda akwai soyayya a cikin zuciyata taki. Ba dan haka ba da har abada ba za ki ƙara wani iri na irin wannan maganar ba. Mu yanzu idan al'ummar garin nan ba su zauna sun gaya wa Allah ya taimake mu akan wannan abu ba sai yaushe? Duk irin wannan ƙoƙari da jajircewar da muke yi. Mai gari yini yake yana yawo a tsaye don ya ga al'ummarsa sun ji daɗi, mu ma kuma ni da maji daɗi kaiwa muke ta yi mu ga wane ne yake cikin matsala mu abunan ɗinsa. Amma ke saboda wato kin ga akwai wani abu a zuciyata ko shine abin da ya sa har zaki sani a gaba kina min wannan zancen.
To ai dole in gaya muku. Kuma dole ka ƙaunace ni domin zan faɗa maka gaskiya. Kuma dole mai gari ya tashi a tsaye domin kullum na haram yake ci. Na haram kuke ci da kai da mai gari.
Kin ga irin wannan abin su fita daga bakinki.
Ba za ta fita ba. Kullum sai na maka wa'azi a kanta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karbu Karbu Ya gida.
Ah, Allah shi taimake ka. Allah shi taimake mai gari. Alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya lau.
Ya aiki.
Madalla.
To madalla.
Ah, abincin za a zubo ne?
Eh, a'a. Na yafi maka. In dai abinci ne irin wannan. Kai dai a garin nan na yafe ma, na ɗauke maka.
To ai abin da ban gane ba.
Kar a sake kawowa.
Shi abincin yana ne ba daɗi, ana maka yi ware ko ya?
Daɗi kai, daɗi, amma kar ƙari kawowa. Yayi.
Ni an yafe mun?
Yayi, na yafe maka. Eh.
To amma wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Ni yanzu Allah shi taimake ka.
Eh.
A tattara mutanen garin talakawa gaba ɗaya tas a ware na a ce ni an yafe mun.
Ai saboda ku malamai ne magada annabawa.
To yanzu girman namu ne sa kai kace ka yafe To alhamdulillah.
Na yafe maka wallahi. Eh, na yafe maka.
Alhamdulillah.
Kar a sake kawowa.
Alhamdulillah.
Eh, Eh.
To amma wani hanzari ba gudu ba. Ni ba zan so a ce ni an yafe min ni kadai.
Allah sarki.
Talakawa mutanen gari suna ta fama da wahala, su kuma su ci gaba da kai abinci.
Allahu akbar.
Tunda abin ya zama haka.
Allah sarki.
In dai ni an yafe mun.
Eh.
To ni fa ba zan daina kawo abincin nan ba har sai da aka ce su ma an yafe musu.
To su ma zan duba kuma za a tsaya za a ga ya za a yi.
To shikenan. To yanzu kenan
Wataƙila a yafe musu, wataƙila ba za a yafe musu.
To yanzu kenan maza in je in ci ko kwanan abinci in tura ma har sai ka gama dubawa.
An gama da an caji naka an gama caji.
To.
Eh, ka ai naka ai aiki ne.
To shikenan.
Wallahi tun naka ai aiki ne.
To shikenan.
Daga yanzu na aiki.
To amma akwai wani albishir.
Na kuma yafe ma, kar ka sake kawowa.
To amma akwai wani albishir.
Eh.
Albishin da zan ma shine ni dai ko baka gari.
Eh.
Ko baka gari.
Eh.
Zan zuba abinci in cika kwano fal in je in kai gidanka a kai. Akwai dalili. Har sai lokacin da ka gama dubawa kaga ya kamata a yafe wa talakawa.
To na To na duba yanzu na yafe musu.
Ni ma sai in daina kaiwa. To a to To shikenan.
Eh, an yafe musu. Kar ka sake kawowa.
To shikenan.